نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan shine darasin mu na 45 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren bakwai ne ko? Daren bakwai ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da 26 ga watan biyar, miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi kan hadisi na 401, shi muka karanta a jiya, amma riwaya da take biyowa baya ita ce ba mu karanta ba. Muna a cikin babu salati tatawwu. Za mu maimaita hadisin da muka kwana a kai a jiya. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam bai kasance ba, yazidu fi Ramadana, yana karawa a cikin watan Ramadan, wala fi ghairihi, ko abinda ba watan Ramadan ba, ala ihda asharata raka'a, akan raka'a 11, bai kuce 11 in ya zo yana sallar dare a Ramadan ne ko wajen Ramadan. Yusalli arba'an, 11 ɗin ga yadda yake yin su, yakan riga yin sallar raka'a huɗu. Waɗannan raka'a huɗu abinda zai fassara muna su shine salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ne. Sai dai abin da yasa aka ce yusalli arba'an, saboda in yayi huɗu din yakan dan zauna ya huta, sannan sai ya tashi ya kawo ɗansu huɗu, ya dan zauna ya huta, sannan sai ya tashi ya kawo abin da ya rage. Duk da cewa waɗansu daga cikin malamai suka ce yusalli arba'an kana iya kai huɗu din jere, irin su al'allama al-Mubarak Furi rahimahullah, kamin shi da irin su as-San'ani da makamantansu. Aisha ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada kai tambaya game da kyawun waɗannan rako'in guda huɗu, wa tulihinna da kuma tsawonsu. Summa bayan wannan yusalli arba'an, yakan sake raka'a huɗu, su ma fala tas'al, kada kai tambaya an husnihinna, game da kyawunsu, wa tulihinna da kuma tsawonsu. Summa yusalli thalathan, sannan sai ya raka'a uku. Qalat Aishatu radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha take cewa fa qultu, nace ya Rasulullah, ya manzo Allah, atanamu qabla an tutira, kakan yi barci ne kai kwana kamin kai witiri? Qala, ya ce ya Aisha, ya Aishatu, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi, idanuna biyu suke barci amma zuciyata ba ta yin barci. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin lahuma, ya zo a wata riwaya tasu su biyu ɗin nan, Bukhari da Muslim, anha, daga ita Aisha, annaha qalat, cewa Aisha tana cewa kana yusalli min al-laili 10 raka'atin, annabi ya kasance kan yi sallar raka'o'i 10 sallallahu alaihi wasallam, wa yutiru bi sajdatin, sai ya witiri da raka'a ɗaya. Wato raka'an nan 10, biyu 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 ya sallame kenan. In ya zo ƙarshe sai ya raka'a guda, sai ta zamanto mai witiri. Nan yutiru bi sajda, sajda ita ce mai raka'a, ba za yin sujada guda kawai yake a nan, min babi tasmiyati shay'i bi juz'in minhu, a kira abu ne da wani ɓangare nashi. Ta ce wa yarka'u raka'atai alfajr, sannan yakan yi raka'at alfajr. Sai ta ce fatilka 13 raka'a, wannan su za su baka raka'a 13. Shine muka ce Riwayoyin da ke cewa annabi yana yin 11 banda raka'atul fajr kenan a cikin lisahin. Riwayoyin da ke cewa yana yin 13 sai a hada da raka'atul fajr din, shine lisahin. Wa anha, an sake rawaituwa daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah 13 raka'a, raka'a 13, yutiru min zalika bi khamsin. A cikin raka'o'in nan 13 da yake yi, yana yin witiri da raka'a biyar. Idan ba manta ba, jiya mun gai mun ce mun yi bayani kan witiri, muka ce ana iya yi witiri da raka'a ɗaya, wannan ya zo a sunna. Ana iya yi da raka'a uku, shi ma ya zo a sunna. Ana iya yi da raka'a biyar, ko a yi da raka'a bakwai, ko a yi da raka'a tara. To wannan riwayar da ke nuna cewa ana yin raka'a biyar kenan. In ya zo za a yi raka'a biyar ɗin, wala yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Rako'in guda biyar bai zama a ko ɗaya sai a raka'a ta ƙarshe. Haka idan ya yi witiri da bakwai, su ma yakan jero su ne sai a raka'a ta ƙarshe, to sai ya zauna. Da haka da witiri in an yi raka'a biyar ko an yi raka'a bakwai, ba a zama sai a raka'a ta ƙarshe. Amma idan an yi da tara, to za a zauna a raka'a ta takwas da kuma raka'a ta tara. Idan an yi da uku, ana iya a yi hali biyu, a yi biyu a sallame, a yi ɗaya a sallame, ko a jero uku ɗin gaba ɗaya sai a raka'a ta ƙarshe a zauna. Wannan duk mun yi bayani a jiya. Wa anha, an sake rawaitowa daga Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, take cewa min kullin laili, a cikin dukkan ɓangaruruwan dare, qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi witiri alaihi salatu wassalam. Wantaha witruhu, amma witirin shi ya tuƙe, lamarin shi na ƙarshe da ya tabbata a kan shi game da witirin shi, ila sahari, shine lokacin suhur, wato ƙarshen dare kenan. Wato an samu annabi alaihi salatu wassalam yana witiri a farkon dare, an samu yana yin witiri ba mamaki a tsakiyar dare, tunda duk ɓangarorin dare yana yi, kuma wani lokaci yakan yi a ƙarshe. Amma daga baya sai ya zamanto witirin shi yana yin shi ne mai a ƙarshen dare. To da wannan malamai suka ce witiri al-afdalu, abin da yake falala yake daraja game da witiri, ka yi shi a ƙarshen dare, da sharaɗin in ka san kana iya tashi. Yawwa, idan ka san baka iya tashi a farkon dare, ko in ka zo shiga barci sai ka yi witirin ka sai ka kwanta. Ko da ka tashi bayan haka kana iya kai nafila, sai dai baka maimaita witiri biyu ne, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce la witrani fi lailatin, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Hadisin zai zo muna gaba a hadisin Talq ibn Ali. An fahimci wannan? Amma wanda ya san cewa yana iya tashi ƙarshen dare, to kai witiri ƙarshen dare yayi falala. Kai in ka san cewa ma in ka bar masallaci ba za ka yi witiri, to kai abun ka tun ka yi isha'i. An fahimci wannan? Dan akwai wanda in ya hita masallaci to shi da sallah shi kenan, kuma sai in ya dawo. To a irin wannan lokacin sai kai witirinka a masallaci. Malai ce muttafaqun alaihima, waɗannan hadisan guda biyu Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kansu. Wato da hadisin da ya gabata mai cewa yana yin raka'a 11, 13, ya yi witiri da raka'a biyar, da kuma wannan mai cewa yana witiri a dukkan ɓangarorin dare, daga ƙarshe zamanto yana witiri a ƙarshen dare, dukkan su Bukhari da Muslim sun rawaito su. Bayan wannan sai malai ce wa ana Abdullahi bin Amr bin al-As, an karɓo daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da su da mahaifin shi, dukkan suna daga cikin sabba annabi alaihi salatu wassalam masu falala da daraja. Abdullahi bin Amr yana daga cikin falalolin shi, ya kasance yana kula da ilimi kuma yana rubuta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma Abu Hurairah yake cewa yana ganin cewa Abdullahi Ibn Umar ya yi shi yawan hadisai, saboda kana yaktubu, ya kasance yana rubuta hadisai daga annabi alaihi salatu wassalam, amma shi Abu Hurairah bai rubuta, har da cewa kawai yake. To anan sai Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi da gare shi. Sannan mahaifin shi ma sahabi ne, Amr ibn al-As, yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, duk da yake su da ɗan shi shekarunsu ba su da nisa. Malaman tarihi na cewa su da ɗan shi ba su wuce shekara 12 zuwa 13 da ke tsakaninsu ba.
12 ko 13. In ka samu dama malam kawai kai zahin aure, yawa sai ka huta. Shi yasa waɗansu ba su huta ba har yanzu. Yawa. An fahimci wannan? Karka yadda da wannan hudubar Yahudawa cewa an kai zahin aure matsala ne kaza kaza kaza. Abun lura shi ne kana da sana'a ko aikin da zaka iya ɗaukar mace. To annabi ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu ikon aure cinku kawai ya je ya aure. Gaugawa aure inda yake da daɗi kamin ka gaji ka tsuha rugub, to ayyanka kuma suna da ƙarfi. Amma irin tunanin waɗansu daga cikin 'yan boko ko waɗansu daga cikin 'yan dandi, mutum ka zauna shekara 40 ko 45 ko 50 sannan ka aure. To lokacin da ka kai 70 ka tsufa kana son mai tallafa ma, wani lokacin kuma ɗan naka shi kuma a lokacin babban ɗan ma bai wuce 12 ba 11. Kai kana jariri shi ma yana jariri, duk jarirai biyu ne, kowa bai tada kowa. Amma kana da shekara 20 sai ka yi aure, to kana yin 50 in Allah ya sa albarka sai zama to kana da ɗa misali mai shekara 30. To ɗa mai shekara 30 in dai mai albarka ne, ko gudan ƙasa zai iya jan ta balle gida guda. An fahimci wannan? Da haka karkai sakaci da damar ka da in ka samu. Yake cewa qala annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Abdullahi ibn Amr yake cewa qala li rasulullahi, ya ce annabi yana ce mini alaihi salatu wassalam, ya Abdullah, annabi ji mishi ya kai Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, la takun mithla fulanin, kar ka zama kamar wani. Kana yaqumul layl, ya kasance da yana qiyamul layli, fataraka qiyamul layl, sai ya bari. Wato shi Abdullahi ibn Amr nasiha ce annabi yake mai alaihi salatu wassalam cewa wane kada ka zama irin wane wanda da yana qiyamul layli ya bari. Shi wanda ya bar qiyamul lailin ba a gaye shi ba, saboda min bab man satara muslima, babin suturta musulmi. An fahimta? To amma shi da ake so a yi ma nasiha din sai ana kudaitar da shi ka ringa qiyamul laili. To wannan sai nuna cewa a shar'ance ana kyamar ka fara aikin alheri ka bari. Shari'a ba ta son haka. So ake duk abin da ka fara to kar ka rabu da shi sai ka shiga kabari. Ka fara zuwa karatu, to daga radda ka fara har radda ka mutu. Ka fara qiyamul laili, daga radda ka fara har sai ka mutu. Ka fara azumi na nafila, duk wata kwanakin wurin wata za ka yi kwana 3, ko duk ranar Alhamis da ranar Litinin, jedi landi kana azumi, to kada ka saki sai ka mutu. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya so sama da duk wani aiki shine wanda ya dawwama ko da ɗan kaɗan ne. Misali yanzu zaka yi ɗaukar makanka cewa kai duk dare za ka yi ƙiyamun laili raka'a biyu. Raka'a biyu ɗin nan ba dole sai ka karanta izo ɗaya ɗaya ba a kowace raka'a. A'a, ka tashin kana so raka'a ta farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu qul huwallahu ahad, ka koma kai kwancinka. To in ka dawwama akan wannan, Allah ya yi son wannan sama da kawai wanda zai zo ta rana kawai ya samu kwari ya zuba raka'a 40 sai ya kwancin shi, sai bayan shekara ɗaya kuma ya yi. To aikin da ake dawwama akai shi Allah ya yi so. Yawwa. Sannan wannan ya nuna falalar qiyamul layl. Qiyamul layl tana da falala, tana da fa'idodi. Duk wanda ya saba da ita in baya yin ta to sai ya ji kasala ke kama shi. Sannan ko har da Qur'ani kake, in kana so har da ka ta zauna, na daga cikin shawarwarin da malamai ke ba mutum ka rinka qiyamul layl. Abinda ka hardace na Qur'ani ka rinka qiyamul layl kana muraja'ar shi. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Yace wa an Aliyin, an karbo daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, cewa Ali bin Abi Talib yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata gare shi yana cewa autiru ya ahlal Qur'an, ku rinka witiri ya ku ma'abuta Qur'ani, fa inna Allah, saboda shi Allah witrun guda ɗaya ne wanda bai da aboki, yuhibbul witra, kuma yana son witiri. Wato alwitru Allah witiri ne, wato guda ɗaya ne, la sharika lahu kenan, bai da abokin tarayya. Qul huwallahu ahad, ka ce musu Allah shi ne Ubangiji guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya.
Me ma'anar ya ahlal Qur'an? Ku yi witiri ya ku ma'abuta Qur'ani. Anan malamai suka ce duk musulmai ana kiransu da ahlul Qur'an. Duk wanda ya imani da Qur'ani, yana aiki da abin da ke cikin Qur'ani, to huwa min ahlul Qur'an. An fahimta? Ba ana nuhin ahlul Qur'an kawai shine mai karanta Qur'ani kawai ba. In dai ka yi imani da Qur'ani, kana aiki da Qur'ani, kana karanta gwargwadon hali, ko da baka hardace ba, to ana saka cikin ahlul Qur'an. Amma ko da ka hardace, idan baka yi imani da shi, to baka cikin ahlul Qur'an. Sannan kasawa ce ka hardace, ka yi imani da shi, amma kuma baka aiki da shi, har yanzu akwai matsalar shi ma. Dan haka ahlul Qur'ani su ne wanda suka yi imani da shi kuma suna aiki da abin da yake cikin shi. To kenan kaga wanda ya yi imani da shi kuma ya hardace shi gaba ɗai kuma yana aiki da shi, to ya yi kowa cancantar zaman ahlul Qur'an. An fahimci wannan? Ba za ka rena kanka ba idan baka hardace Qur'ani ba ko baka yi aiki da Qur'ani ba, sai ka zo lahira ka hi gane kuranka a can. Saboda kowa makurar matsayin shi a gidan aljanna shi ne ƙarshe inda ka iya a Qur'ani. Yawa, ba Fatiha kawai ka iya ba, to da ka iya Fatiha sai da ka tsaya ka kawo wala dalin, to bakin nan zaka tsaya. To kenan kaga wanda ya hardace shi sai mataki na ƙarshe. Dan za a ce iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Akan ce magaranci Qur'ani, karanta ka rinka haurawa kana zuwa sama, masaukinka na ƙarshe a gidan aljanna shine a wurin ƙarshen ayar da zaka karanta. Sannan kuma ya kamata a ce duk gida alal aƙalla samu mutum guda ya hardace Qur'ani. Duk gida ku samu wanda alal aƙalla a ce wannan, ko da kowa bai ba da, in ana ku 10 a gida, a samu ko mutum guda ne ya ba da kan shiga Qur'ani. To sai ga sanadiyar wannan Allah zai rinka saukar muku da albarka. In kuma a babin kaddara ta haɗo gidan ba mahardaci, to kada dai a rasa kowa yana karanta gwargwadon abin da yake iyawa. Izo 1 ne, izo 2 ne, 10 ne, 30 ne, sannan ka rinka karantawa. Dan ko cikin sahabbai ba duka suka hardace Qur'ani ba. To amma kaɗan ɗin da ka samu ka rinka karantawa, saboda duk inda Qur'ani yake albarka na nan. An fahimci wannan? Da Allah ya siffanta Qur'ani cewa mubarak, littafi ne mai albarka. To abin da yake da albarka, in kana mu'amala da shi, to kai ma za ka samu wannan albarka ne. An fahimci wannan? Shi yasa za ka ga mun yi damuwa da 'ya'yanmu su koyi duniya sama da Alkur'ani. Za ga yadda mutum yake alfahari idan ɗan shi ya gama karatun jami'a a boko, ya samu digiri ko kuma ya yi doktora, yadda yake alfahari, bai tinƙaho da ɗan shi da ya hardace ƙur'ani kamar yadda yake yi da wancan. To kaga wannan rashin sanin girman ƙur'ani ne. Sannan ƙur'ani bai hana mutum samun duk wani matsayin da ake samu a duniya ko ɗaya. Za ka yi kana ɗan bokon ka hardace ƙur'ani. ‘Yan boko ga sunan barkatai bila adadi, za ka gan su ba da ta alƙur'ani sun hardace. Yanzu wani ɗan bokon ma sai ya dake ka a Arabiya da ƙur'ani kuma ya dake ka a boko. Ku daina raba ababen, a haɗe suke. Ba ƙa'ida ba ce cewa wai in ka yi karatun addini to baka yin na boko, ko in ka yi na boko to baka da alaƙa da addini. A'a, musulmi duka yake haɗewa. Da haka shi zai sa ka ga dole duk inda ka shiga a girmama ka. In an zo ana zancen addini kana da bakin magana, in an zo ana boko din kana da bakin magana. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wasallam ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli witra, kuma yi da sallar ku ta ƙarshe da za ku yi cikin dare ita ce sallar witiri. Sallar ƙarshe da za ka yi a cikin dare ta zamanto ita ce witiri. Wannan min bab al-istihbab, a babin mustahabbanci, a babin abun da yake kyau shine zamanto kai duk nafilfilolin da za ka yi sai ka ruhe nafilar ka da witiri. Kamar yadda hadisi ya gabata a baya, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, fa idza khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan tutiru lahu ma qad salla. In mutum ya ji tsoron alfijiri ya keto ya isko kana nafila, to sai ka sallaci witiri wanda zai ruhe ma Sallarka. To amma witirin ya zamanto shine ƙarshe mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Idan da za a samu misali kamar wanda yake tsammanin bai tashi ƙarshen dare, ya yi witiri har ya kwanta, sai Allah ya sa ya tashi da dare, to yana iya nafila. Wanda wannan shi da abun da hadisin Talq ibn Ali zai nuna mana. Mala ya ce an Talq ibn Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Talq dan Aliyu, annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa la witrani, ba a yin witiri biyu, fi lailatin, a cikin dare ɗaya. Rawahu Ahmadu, ya rawaito shi, wasalasatu, da malaman nan guda uku, wa sahahahu Ibn Hibban, haka Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisi ne sahihi wanda asalin kissar shi ne abin da muka gayi a jiya. Talq ibn Ali ya kai ziyara ne a wani wuri ga azumi, har ya buɗe baki a nan. Daga baya suka zo suka yi sallah, ya yi musu limanci, ya yi witirin shi ya ida, sannan ya gangara ya koma unguwarsu kuma ya sake yin limanci. Da yawan nan limanci ɗin da aka zo dab da witiri, to sai ya hita ya ce ma wani, ka sha mutane a witiri, dan ni na yo witiri a baya. Ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la witrani fi lailatin, ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. To kaga Talq ibn Ali bayan ya yi witiri ya zo ya yi wannan nafila ta biyu. To wannan sai nuna cewa ana iya a maimaita ko a yi wata nafila bayan witiri, sai dai ba a maimaita witiri sau biyu. Amma abin da aka hizo shine witirin ya zamanto shine ƙarshe. Sannan akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud wanda yake nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi akwai raka'a biyu da yake yi bayan witiri, rako'i ne na daban bayan ya yi witiri yake yin su. Wannan duk suna nuna cewa ana iya ayi witiri, ana iya ayi nafila kai bayan witiri. Wa an Ubayy bin Ka'ab, an karbo daga Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yutiru, yana yin witiri, bi sabbi hisma rabbikal a'la, yana karanta sabbi hisma rabbikal a'la a cikin witiri, wa qul ya ayyuhal kafirun, da kuma qul ya ayyuhal kafirun, wa qul huwallahu ahad, da qul huwallahu ahad. Yace rawahu Ahmad, ya rawaito shi, wa Abu Dawud, da al-Imam Abu Dawud, wan Nasa'i, da al-Imam An-Nasa'i. Wa zada Nasa'i a riwayar shi ya kawo karin cewa la yusallimu, waɗannan raka'o'in da yake karanta waɗannan surori a ciki baya sallama illa fi akhirihinna, sai a ƙarshen su. Wato za a yi witiri ne da raka'a uku. Raka'a ta farko sai karanta sabbi hisma rabbikal a'la, raka'a ta biyu sai karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku sai ya karanta qul huwallahu ahad. To nan kaga rako'i uku ya jero, la yusallimu illa fi akhirihinna, bai sallamewa sai ya zo a raka'a ta ƙarshe. Wanda wannan wani nau'i ne, wata kala ce daga cikin kalolin yin witiri na raka'a uku. Da muka ce witiri mai raka'a uku kana iya ka yi shi da hali biyu. Na ɗaya, ka yi raka'a biyu ka sallame, sannan ka tashi ka kawo raka'a guda ka zauna ka yi tahiya kuma ka sallame. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu shine ka jero raka'o'in guda uku, babu zama sai a raka'a ta uku, sai ka yi tahiya sai ka ainihin sallame. To amma muka ce ba a yin witiri kamar yadda ake yin magariba, ka yi raka'a biyu ka zauna ka yi tahiya ka ki sallamewa, sannan ka tashi ka kawo raka'a guda daga baya ka sallame. Ya ce wali Abi Dawud, ya zo a wata riwaya ta al-Imam Abu Dawud wa Tirmidhi, da al-Imam Tirmidhi, nahwuhu, kwatankwacin irin wannan hadisi na Ubay ibn Ka'ab an Aisha, amma sun rawaito wannan ne daga Aisha radiyallahu anha. Wa fihi, a cikin riwayar Aisha sai take cewa kullu suratin fi raka'atin, kowace sura yana karanta ta a cikin raka'a. Wato sabbi raka'a ta farko, alkafiruna raka'a ta biyu, qul huwallahu ahad al-ikhlas a raka'a ta uku kenan. Wa fil akhirati, sannan a wannan riwaya ta Aisha aka ce a raka'a ta uku din yana yin qul huwallahu ahad wal mu'awwazataini, sai ya kara da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq. Wato wani lokaci raka'ar ta uku a witiri surori uku yake karantawa, wani lokaci ya karanta sura ɗaya, shi da suratul ikhlas ita kadai, Wani lokaci ya karanta surori uku, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Su ake kira da al-mu'awwazatayn, surori biyu wanda ake neman tsari da su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da ke Nasa'i, ya ce ma ta'awwaza muta'awwidhun bi mithlihima, mai neman tsari bai taba karanta wani abin da ake neman tsari da shi ba wanda ya kai waɗannan surorin guda biyu, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Rishin lahiya gare ka, ciwon hasada ya kama ka, kambin baka, sihiri, ciwon shedanu, ko menene, inda kana karantawa za ka mirmishe ka tashi, saboda falalar da ke ga waɗannan surorin. To kago surori ne wanda kusan duk musulmi zaka ce ya iya su, ko da yana karanta su da kuskure dai ya san su, yawa sai ya ƙoƙari ya gyara. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, da yana daga cikin mafi girman, mafi shaharar kuskure da ake kaji mutum ya ce kula uzu, kula uzu, wannan babu sha Qur'ani. Kula uzu babu sha Qur'ani. An fahimta? Qul a'udhu yake, qul sannan sai kawo mai a'udhu, ba kula uzu ba. Yawa wannan duk Hausa ce da ake sa cikin Qur'ani. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an garbo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce autiru qabla an tusbihu, ku yi witiri kamin ku yi sallar asuba, ku yi witiri kamin ku wayi gari, ku yi witiri kamin alfijiri ya keto kenan. Yace rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi shi ke nuna mana me ƙarshen lokacin witiri shine cewa me da zaran alfijiri ya keto na biyu to babu sauran kuma yin witiri. Wal Ibn Hibbana, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito yake cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man adraka subha, wanda duk ya riski sallar asuba, lokacin sallar asuba, walam yutir, kuma ya zamanto bai yi witiri kamin haka ba, to fala witira lahu, to babu damar ya yi witiri kuma, an kulle kohar yin witiri, sai dai ramko, sai ya bari sai da sahi in rana ta bullo sai ya ramka witirin, wanda shine abin da wannan hadisi ke zai nuna mana. Wa anhu, an rawaito daga Abu Sa'id annahu qala, Abu Sa'id yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man nama anil witri, wanda barci ko kwana ya ɗauke shi bai yi witiri ba, yana da niyyar yayi sai kwana ya share shi bai yi ba, au nasiyahu, ko mantawa yayi, wani abu ya ɗaukar mai hankali sai ya manta bai yi witiri ba, to falyusalli, ya sallaci wannan witirin idza asbaha, idan sahiya ta waye, au zakara, ko lokacin da ya tuno da shi. Misali bayan la'asar ka tuno da shi sai kai, misali bayan azhar ka tuno da shi sai kai. Annabi alaihi salatu wassalam amma in ya zo zai ramka witiri da sahe, saboda ya yi rashin lahiya bai yi sallah ba ta witiri, ko ya manta misali bai yi witiri ba, ko wani abu ya ko kwana ya ɗauke shi misali, in dai wata lalura ta sa bai yi witiri ba, to in ya zo zai yin witirin warware shi yake yi da sahi. Me ya ma'anar warware shi? Ana son ka yi shi mara, mara shine witiri, ampere wanda ɗaya bai da aboki. To idan raka'a ɗaya kake witiri, in ka zo yin shi da rana sai ka yi biyu, in raka'a uku kake yi sai ka yi huɗu, in biyar ne kake yi sai ka yi shida, idan bakwai kake yi yanzu sai ka yi takwas, idan tara kake yi sai ka yi 10. To sai ya zama to ka ƙara. Haka ake ramkon witiri. Malai ce rawahul khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi, illan Nasa'i, in banda Imamun Nasa'i shi ne bai rawaito shi ba daga cikin malaman guda biyar. Wannan ya nuna cewa hatta sallar nafila ana ramkonta. Duk wata sallar da ka riƙe ta daram kana yi, to in ka manta ko kwana ya ɗauke ka ba kai ba daga cikin salloli na nafilfiloli, to za ka iya ramka. Raka'atul fajr ce, a'a witiri ne, a'a sallar duha ce kake yi ka manta, ko abin da ya kama da wannan. Da annabi alaihi salatu wassalam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina tadhakkaraha, wanda duk kwana ya ɗauke shi bai yi wata sallah ba ko ya manta ta, to ya ramka ta a lokacin da ya turo da ita. Wa an Jabir radiyallahu an, an karbo daga Jabiru dan Abdullah al-Ansari, annahu qala, Jabir yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya tabbata a gare shi yana cewa man khafa alla yaquma min akhiril layl, Duk wanda yake jin tsoron ba zai iya yin witiri a ƙarshen dare ba, to falyutir awwalahu, kai witirinka tun da kingin wuri, tun farkon dare, kamin ka shiga kwana kai ka kwanta. Wa man tama'a an yaquma akhirahu, wanda duk yayi kwaɗayi yana sa ran ga yadda ya san kanshi, ga yadda ya saba zai iya tashi a ƙarshen dare, to falyutir akhiral layli, to ya bar witirin shi sai ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril layli mashhudatun, dan sallar ƙarshen dare mala'iku na halartar ta, mala'iku suna saukowa a wannan lokacin a ƙarshen dare, za su rinka halarta suna sauraron ka. Tun da kaga tun wannan ƙarshen daren har sallar asuba mala'iku na halarta. Saboda Allah ya ce wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, mala'iku na halartowa. To kaga kai kuma daidai lokacin ana ɗaukar rahoto, ha, kai kuma daidai lokacin kana witirinka. Kaga sai annabi ya ce wa zalika afdalu, wannan shi yayi falala alaihi salatu wassalam. Shi yasa muka ce yin witiri ƙarshen dare yayi falala. Yace rawahu Muslim, kun Muslim ya rawaito shi. An fahimci wannan? Yawa, amma in ya zama to kasan ba za ka iya tashi ba, to da ai bi babu ƙara a samu ɗaya. Kar ya zo kana hangen falalar ƙarshen daren, kai baka same ta ba, kuma ka rasa witirin a farkon dare. An gane? Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda da su da mahaifin shi, wanda yana daga cikin matasan sahabbai, wanda akwai shahararrun sahabbai da ake ce ma al-mukthiruna fi riwayatil hadith, wanda suke da hadisai masu yawa daga annabi. Daga cikin su akwai Abdullahi bin Umar, wanda matashi ne. Lokacin da aka yi hijira ya biyo mahaifin shi, yaro ne ƙarami, yana matashi. Suna daga cikin wayanda suke masu tamassuki, wanda ba su wasa da sunna. Yawwa, abin da ake nuna mutum cewa wai ka bari sai ka tsuwa sai ka gyara alaƙarka da Allah, wannan kuskure ne. A yarinta ka bauta ma Allah yana da wata daraja da falala ta musamman. Shi yasa annabi ya gai cewa mutane guda bakwai Allah zai sa su a inuwa al'arshi gobe kiyama, ranar da ba wata inuwa sai wannan kadai, alaihi salatu wassalam. Daga ciki sai ya ce wa shabun na sha'a fi ibadatillah, da matashin da ya taso cikin ibada. Ka taso tun daga tashin ka yarinta ka riƙe addini daram, wannan ya yi falala ce sai ka zo dab da ƙarshe sannan ka riƙe. Shi yasa za ku ga waɗansu daga cikin annaba su ma tun suna yara ma aka ba su annabta, irin su Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam tun suna matasansu, irin su Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tun suna matasansu. To wani lokaci dan a karye ma matashi gwiwa sai a ce wallahi in ka hoye ibada tun kana yaro zahin mutuwa kake. Ba ku saba shin wannan ba? Haka suke cewa. Sai a ce da kaga mutum yana ɗan ƙarami yana riƙe addini to bai jima duniya. To kar ka jima duniya. Shi da zai jima bar shi ya huce shekarun annabi Nuhu, ko ma dai ya ne zai isko ka. Sannan in ka riƙe addinin ka mutu ai abun alheri ne. Yawwa, ka mutu mai kai mutuwa mai kyau din shine ake nema ai. Ina amfanin kai 70, 80, 100 kana kai da kanka kana tsoron mutuwar saboda ka san bala'in da ka shuka. Musulunci ba so yake kai shekaru masu yawa wanda ba su da albarka ba. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam cewa yi wanda yayi alkhairi a cikin ku shine wanda ya samu shekaru masu tsawo kuma mai aikin shi yayi kyau. Ba tsantsar yawan shekarun ake so ba, a'a suna da alheri. Da a samu 1000 wanda ba su da alheri, ƙara shekaru 20 masu alheri. Wannan shine ma'anar abin da ya kamata mutum ya fahimta. Abdullahi bin Umar ya daga cikin kisoshin shi ya yi aure, sai mahaifin shi ce shi ya saki matar. Waye mahaifin shi? Umar bin Khattab. Kaga wannan ai ko yanzu yana faruwa. Ka yi aure sai tsohuwa ta ce wallahi wallahi in baka saki yarinyar nan ba, sai ta kama nono haka, sai ta ce zan daga. Da an ce zan daga ma nono, ka fahimci me ake cewa. Al'adar Bahaushe ko? Ma'ana za a tsine ma albarka kenan. Ko wani lokaci mahaifinka ce ka sake ta. To abin da ya kamata iyaye su fahimta a wannan babin, dan Allah madaukakin sarki ya sa kai ne mahaifin mutum, ba a cikin komai shari'a ta baka damar ka keta mai ba. Idan ya zo zai auri yarinyar da ba ta da tarbiyya ko tana da wani aibu wanda shari'a mata kushe shi, to sai ku ce ba za ka aure ta ba, kuna da 'yanci.
In mace ce ta kawo miji, ta ce ga wanda zai aura, ga wanda za aura, sai aka bincika bai da tarbiyya, ko malalaci ne, ko bai da addini, ko bai sallah, ko sauransu, iyaye na da 'yancin su ce ba za a yi ba. Amma haka kawai ba za ki aure shi ba ko ba za ka aure ta ba saboda ba ɗan ƙabilar mu ba ne, to wannan jahilci ne. Ni ina ɗan ƙabila kaza, to dole ‘ya'yana masu aure ‘yan ƙabilar mu, wannan jahilci ne. Saboda annabi ya ce da'uha fa innaha muntina, ku bar ƙabilanci, ƙazamin abu ne mai wari. Babu wanda ya yi wani sai wanda ya yi wanda ɗan uwan shi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sannan mutum ya auri wanda ba kabilar shi ba ma wani lokaci ya yi daɗi, saboda ka san ɗan gida biyu kenan. In ka zo a kabilar su za a mutunta ka, kana da mazauni. Misali kai ɗan Niger ne, sai ka auri 'yar Mali ko 'yar Alger ko 'yar Najeriya, to Allah ya tsare in ta rikice kana da wurin hijira, za a tarbe ka hannu biyu biyu. An fahimta? In ka zo in kai gudun hijirar ma ba irin wanda ake mai gudun hijira kowa za a yi maka ba, kai kana da masauki na musamman. Da haka jahilci ne mutum ya ce in ba ɗan kabila ta ba zan yadda ka aura ba, ko haka kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa. Wani lokaci ma za ka isko wani tsohon tarihi ne ake na jahilci. Kakanka ya je neman aure an hana mai, shikenan sai ya ce to gidan nan da aka hana mai aure shi ma duk zuri'a shi ba wanda zai aure. Mun taɓa, akwai wanda ya taɓa kira na kan wannan matsalar, kakan shi shi an bashi kanwa ne, aka buga aka fice wallahi ba zai aure yarinyar nan. Ya kira uban yaron ya ce mishi in dai ɗanka ya aure ta to ba ni ba kai. Uban ya tambaya baba ya ce ba ruwanka, na gaya ma ba zai aure ta. Sai ya kira ni, na ce a je a zauna da shi a tambaye shi lahiya me ya hujjar, tana yi yana don dalili wanda shari'a ta yarda da shi. Haka za ka zai ce a shi ba za a tambaye shi, kawai ya ce ba a yi, kawai ba a yi, dictator ce, mulkin danniya ne. Sai na ce ku samu wanda yake jin maganar shi ya je ya zauna da shi. Sai aka samu wani abokin shi tsoho ya zo aka tattauna kai lahiya ce ya bai ce yaron nan bai san abin da ya ce wani da ɗan tarihi akwai. Ya ce yarinyar nan da zai aura kakatta na bi da aura aka hana mi. Ya ce to ai ka ci nasara baka samu kakar ba, jikanka ya samu jikan ya yi shi kenan. Sai ka je ka ce mishi kaka ashe kan waƙa baka, ka je an kasa ka, to laihinka sai ya shahe ni. Daga baya dai aka hakurar da shi aka yi aura. To duk irin waɗannan jahilci za ka ji su, duk wannan duk jahilci ne. Amma idan akwai uzuri na shari'a ko hujja ta shari'a wadda shari'a ta yarda, ko bayan aure uba na iya ce ma ɗan shi saki matarka. Misali ya auro mace sai aka gabata da kamun kai, tana mu'amala da maza, tana da sakin kai, tana alfasha. To in shi ya zanta soɓalin da ya kasa rabuwa da ita, sai uban ya tilasta shi saboda kar ta shigo mai da zuri'ar da ba tashi ba cikin tashi. Kaga wannan suna da me? Suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. Amma haka kawai dai jahilci ka ce mutum ba zai aure ba, wannan gaskiya akwai nau'i na zalunci a ciki. To shi Umar bin Al-Khattab da ya ce ma Abdullahi bin Umar ya saki matar shi, ba irin wannan jahilci na waɗansu daga cikin mutanen mu ba ne. Da haka sai ya saki matar, kuma da ya tashi sakinta sai ya sake ta tana jini. Ya ce kaji wani sabon lamari kuma. Kai an ce ka saki mace, na kai na sakin ta cikin jini. Sai kuma mahaifin ya je ya gaya ma annabi, sai aka kira shi aka ce kai baka san ba sakin mace tana da jini ba. Sai aka ce to ya dawo da ita. Don kun san ka'idar shari'a, in za ka sakin mace ba ka sakinta tana da jinin al'ada. Sannan ko ba ta da jini, in dai bayan ta yi jini ta gama ne a cikin tsalkin da ka yi kwanciya da ita kun ba a saki. Sai dai ka bari ka jira duk haushinka ka jira, yawwa ka riƙe giyar, sai lokacin da ta zo ta yi jini ta tsalkaka, to a lokacin in za ka yi sakin to sai ka yi. To kaga duk wannan mutane ba su kula da shi. Shi wani da ya ji ta kama nan, to kamar soja ne ya gamar ɗan ta'adda, buɗe wuta ne kawai zai. Daga baya kuma ya zo ya ta bibiyan malamai, yana zaman tahiya a ba da haƙuri, ya yi nadama. Musamman kashi mutum da ya rena kai cewa wai wallahi cikin hushi ne. Kai ka taba ganin wanda suke matan shi yana shan sikireri, ya dangwala kawa kan duk hushi ne ake ana saki. Yawa da haka da ka saki ta tasa kuma na.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga annabi alaihi salatu wasallam annabi ya ce idza tala'a al-fajr, idan al-fajr ya bullo, faqad dhahaba waqtu kulli salati al-layli wal witr. In al-fajr ya bullo, to sallar dare lokacin ta ya kare, duk wata nafila da ake yi a na dare lokacin ta ya kare, wal witr, sallar witri da ake ita ma lokacin ta ya kare, sai kawai mai raka'at al-fajr, dan ita sai al-fajr na biyu ya bullo lokacin da ke shigowa. Da aka ya ce fa autiru qabla tulu'il fajr, ku yi witiri kamin rana ta bullo, kamin alfijiri ya bullo, ku yi witiri kamin alfijiri ya bullo. To wannan shine hadisi na ƙarshe game da witiri. Yanzu hadisan da za su biyowa baya suna magana ne game da sallar duha. Malai ce an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ita ce Aisha, annaha qalat, Aisha take cewa radiyallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli duha, yana yin sallar ad-duha arba'an, raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, kuma yana ƙara abin da Allah ya ga dama. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Aisha tana daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam wadda shahararra ce, mutane sun santa, tana da falala da daraja mai ɗimbin yawa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana da darajar Aisha, yake cewa wa fadlu Aishata ala sa'irin nisa'i ka fadli tharidi ala sa'irin ta'ami. Fifikon Aisha akan sauran ragowar mata kamar yadda alkisra take da falala ne akan sauran abinci. Ku ina ganin da an ce alkisra kun gane abinci alkisra ko? Yawwa, to wanda bai san alkisra ba sai ya ka ziyara cinta. Yawwa, gidan Abu Dawud sai ka sauka, za a yi maka alkisra. In ka gangara birane da yawa za ka yi sun ce ba san alkisra. Kar in je nesa, kamin in zo nan ban san ta ba, muna dai karanta muna hucewa. Yawwa, in ka zo nan akwai abubuwan da za ka, kamar misali sha'ir, kamin in zo nan shi ba ban taɓa ganin shi ba, ina dai jin sunan sha'ir sha'ir sha'ir, sai da na zo nan shi ma na fara gane shi. Ko ruman ma sai da na zo nan na fara ganin shi. Akwai ababai da yawa da na karanta a karatu ban gan su ido da ido ba sai da na zo Adar ko a Zawaka ake cewa, sai da na zo nan. An fahimta? Yawa, amma kamar Adarawa kar ku riƙe wannan ku ce ba mu waye sai da muka zo nan ba ko? Suna kawo kaji ma wai kawo muku ne ma aiki ba naku ne. Ha? Allah ya sa ma'adar albarka, Allah ya tsare ta, Allah ya hitar da malamai masu sunna a ciki, ya ƙara albarka da kwanciyar hankali. Ya isa ko a ƙara? To yana ganin mu kwana a nan saboda lokacin sallah ya yi. A darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi kan hadisan da suke magana kan sallar duha. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.